Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar yadda OKX yanzu suka yi updating, so mutum zai iya zuwa ya canza wallet address ɗin da ya saka, ko kuma idan ya san ya saka wallet address ba daidai ba, zai iya zuwa ya editing, ya je ya ɗauko wanda ya kamata, sai ka zo ka saka. So a bidiyon baya da na yi, na yi muku bidiyo akan yadda za ku yi KYC na wannan Avive ɗin, wanda na yi amfani da ainihin wallet address na Arbitrum na kan exchanger ta OKX. So yanzu gaskiya duk wanda ya sa wannan wallet address ɗin ya ƙoƙari ya je ya canza. Ka je kai creating na wallet a cikin wannan OKX ɗin, ko kuma kai amfani da wallet address na ko MetaMask naka ko Trust Wallet, duk zaka iya amfani da shi ka zo ka saka a daidai nan inda zan nuna muku yanzu. So na farko, misali idan zaka shiga, za ku ga inda suka saka muku edit. So bayan mutum ya zo, za ka taɓa wajajen. Bayan mutum ya shiga wajajen kamar yadda kuke gani, zai baka damar ka canza ko kuma kai amfani da OKX UID naka. So duk wanda ka zaɓa, idan kana ganin za ka yi amfani da OKX UID ɗin, so normal ne, babu wata matsala. Idan kuma ka ga dama cewa za ka je ka kwafo wallet address ɗin, so za ka iya zuwa ka kwafo shi ma, babu matsala idan ka apply. Don haka yanzu zan shiga cikin ainihin OKX nawa, na je na kwafo wannan Arbitrum One ɗin wallet address nasu a cikin wannan wallet ɗin, saboda akwai alamun cewa claiming za a yi, ba tura coins ɗin za su yi direct ba. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin abubuwan da ya ƙunsa insha Allah. So kamar yadda kuke gani, wannan ita ce exchanger tamu ta OKX, gashi nan. So ba wannan exchanger ɗin mutum zai amfani da ita ba, za ka zo ka taɓa wajen wallet ɗin nan ne. Idan baka yi creating ba, ka je ka bibi channel ɗina ta Hausa Forex ko kuma Forex Crypto da Hausa, insha Allah za ka sami cikakken bidiyon akan yadda za ka yi creating na wallet ɗin. So kamar yadda kuke gani, already na gaya muku ina da ita. Sannan idan mutum ya shigo Arbitrum, za ka zo ka yi kwafi. Kar ka je ka ce za ka yi kwafi na wallet address na Ethereum, ETH kenan wannan. So kar ka sake ka zo kai kwafi. Idan kai kwafa ka je kai amfani da shi, so idan ka samu matsala kar ka zargi kowa. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan zan yi kwafi na wannan wallet address ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi kwafi, kai tsaye sai ka koma application ɗinka na Avive, sai ka zo ka goge wannan ainihin wanda ka zo kai submitting a daidai nan kenan. Gashi nan zan goge, sai mutum ya saka ya pasting. Bayan ka yi pasting, kai tsaye za ka zo ka taɓa inda aka sa apply. So mutum za ka sa taɓa apply. Kamar yadda kuke gani yanzu, kai tsaye na editing na wallet address ɗina. Yanzu ban da wata fargaba ko kuma tunanin cewa gashi gashi dai. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon da na kawo, ku min liking da share na wannan bidiyon, saboda akwai 'yan uwa da yawa wanda suka yi mistake. Yana da kyau su gani su gyara, don gudun kada mutum ya yi wahalar banza na tara coins, kuma sannan wajen KYC ka sami matsala ka rasa token ɗin da kai mining. Don haka ina roƙon Allah Ubangiji ya ba mu sa'a akan wannan project ɗin, ya kuma albarkaci abin da za mu samu. Sai mun sake haɗuwa bidiyo na gaba.